Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba kar ku yi zina ba, kar ku kusanci zina. Duk inda al'amarin zina yake, Allah ya ce kar ku kusance shi. Duk wata hanya da za ta isar da bawa zuwa ga zina, Allah ya ce kar bawa ya kusance ta. Innahu kana fahishatan, Allah ya ce zina alfasha ce, mummunan aiki ne, kazanta ce, wasa a sabila, sannan ya munana a matsayin hanya. A ce mutum hanyar da ya ɗauka a rayuwarsa shine neman mata, Allah ya ce ya ɗauki hanya mai muni. A ce mace ta ɗauki hanyar bin maza shine hanyarta a rayuwa, Allah ya ce ta ɗauki mummunar hanya, ta ɗauki mummunar hanya. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Zina alfasha ce, mummunan aiki ne. Jiya mun yi bayani akan waɗansu abubuwa da ya kamata duk wanda yake neman mata ko yake sha'awar ya yi harkar neman mata ko kuma ya fara bibiyan al'amarin neman mata ya yi nazari a kansu. Abu na farko, ya tuna cewa Ubangijinsa ya hana wannan abu. Ya tuna cewa Ubangiji ya hana wannan abun. Ya tuna duk daren daɗewa akwai ran da za su haɗu da Allah. Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana. Duk daren daɗewa akwai ran da za ka je ku haɗu da Allah. Duk daren daɗewa akwai ran da za ki haɗu da Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjama. Annabi ya ce ba wani ɗaya daga cikinku, kowane ne, face Allah zai yi magana da shi kai tsaye a ranar alkiyama. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu ɗan tarjama tsakaninsa da Allah. Duk abin da Allah ya hane ka baka hannu ba, Allah ne da kansa zai tambaye ka me yasa ya hana ka baka hannu ba. Ka tuna duk daren daɗewa akwai wannan haɗuwan, duk daren daɗewa akwai wannan haɗuwan. Ka tuna Allah baya so. Mun karanta ayoyin Alƙur'ani, Allah baya so. Wannan ayan da muka fassara jiya, Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zina yana saukar da masifa da annoba akan al'umma. Idza zahara zina war riba faqad fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azaballah. Annabi ya ce duk lokacin da zina ta bayyana, riba ya bayyana a cikin wata alƙarya, idza zahara zina war riba fi qaryatin, idan zina riba suka bayyana a cikin wata alƙarya, a cikin wani gari, faqad ahallu bi anfusihim azaballah. To wannan mutane da suka tsunduma cikin harkar zina ko riba sun saukar da azabar Allah makansu, ma'ana sun sayi azabar Allah da kuɗinsu. Mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce lam tashar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un. Alfasha ba za ta taɓa bayyana a cikin waɗansu mutane ba har su bayyanar da alfashar, ana yin ta a fili, ana yin ta a fili, illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta watsu akan waɗannan mutanen, wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka shuɗe. Ka tuna cewa neman mata da kake yi, ka tuna cewa neman mata da kake yi hanya ce da za ka saukar wa jama'a da masifa, hanya ce da zai zama sanadiyar saukar annoba da cututtuka akan al'ummarka. Ka sani cewa kana daga cikin waɗanda suke saukar da masifu akan mutanensu. Abu na uku, duk wanda yake bin mata, yake harkar zinace-zinace, ka tuna abin da kake yin nan kai fa baka so a maka. Ka tuna abin da kake yin nan baka so a maka. Mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wani matashi da ya zo ya ce wa Annabi, ka ban izini akan zina. Annabi ya ce mishi, yau kana so abin da ka ce na baka izinin nan ka yi, A yi da mahaifiyarka? Ya ce ma Annabi, wallahi ba na so. Annabi ya ce, to ‘yarka, kana so a yi zina da ‘yarka? Ya ce ma Annabi, wallahi ba na so. Yarka, kana so a yi zina da yarka? Ya ce ma Annabi, wallahi ba na so. Goggonka, kanwar mahaifinka ko yar mahaifinka, kana so a yi zina da ita? Ya ce ma Annabi, wallahi ba ni so. Innarka, kanwa ko yar mahaifiyarka, kana so a yi zina da ita? Ya ce ma Annabi, wallahi ba na so. Kai da kake bin mata, ba ka son a maka abin da kake yi. Ka tuna cewa cikin alfarmar waɗansu kake shiga. Ba ka so, ba za ka so a ce an samu matarka da wani ba. Watakil sai ka ce za ka sake ta. Don me za ka bi matar wani? Inda yau za ka kama matarka da chatin da wani wadda bai yi daidai ba, hankalinka sai ya tashi. Wata akan sanadiyar haka sai ka sake ta. Don me kai za ka yi chat da matar wani? Me yasa za ka yi abin da baka so a maka? Me yasa za ka yi wa wani abin da baka so a maka? Wadda ka yi haka da matarsa, baka cuce shi ba? Wadda ka yi haka da yarsa, baka cuce shi ba? Me yasa za ka yi abin da baka so a maka? In ka samu matarka da wannan abin, sai ka sake ta, sai ka walakanta ta, sai ta fada cikin zargi. Don me kai za ka yi da matar wani? Ka tuna girman al'amarin. Yau kana zaune kalau, Allah ya sauwaƙe, sai a ce maka ga can mahaifiyarku an same ta da wani. Ka tuna girman wannan masifa, ka tuna girman wannan masifa. Ko kana zaune, Allah ya sauwaƙe, haka kawai a ce ma ga can yarka an same ta a hotel da wani. Ka tuna girman wannan. Don me za ka ɗauki 'yar wani ka tafi hotel da ita? Don me za ka ɗauki 'yar wani ka kai ta gidanka? Ba za ka so haka da yarka ba, ba za ka so haka da ƙanwarka ba. Dukkan mazinaci yana yin abun da shi bayi so ne a mishi. Ka tuna abin da kake yin, kai baka so a maka, kai baka so a maka.
Allahu Akbar. Na'am.
Abu na huɗu, dukkan mazinaci yana amfani ne da dama da ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, da wannan ni'iman yake zinace 'ya'yan mutane ko matan mutane. Idan kuɗi ne ya ɗauka ya bayar, wannan kuɗin falala ce ta Allah ko ba falala ba ce? Falala ce. Wabtagu min fadlillah, Allah ce ku fita ku nema daga falalar Allah. Wannan dukiyar dukiya ce ta Allah. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Dukiyar dukiya ce ta Allah. Allah ya ɗauke ta ya baka, kai kuma ka ɗauki wannan dukiyan ka je ka yi zina da ita. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama sai an tambaye.